جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا
Rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aran rayuwa, ya ba mu lafiya, kuma ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Litinin 17 ga watan Rabi'un Thani, daren 18 ga watan Rabi'un Thani, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1443, wanda ya daidai da 22 ga watan 11 miladiya 2021 in ya inganta. Allah ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi ma'ajin Zazzau Alhaji Yusuf Ladan, Allah ji kanshi da rahama, wanda yake unguwar Kaura a cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Kuma karatunmu na yau karatu ne daga sharhin Kitabul Furqan baina auliya'ir Rahman wa auliya'ish Shaitan na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ji kansa da rahama, wanda Sheikhun Malami Salih Ibn Abdulaziz Ibn Muhammad Ali Sheikh yayi wa sharhi. Ina za mu tashi karatunmu na yau? Faslun ko? Ga wani fasali. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ji kansa da rahama, bai masa tarjama ba, amma daga cikin masharhanta littafin Alfurqan baina auliya'ir Rahman wa auliya'ish Shaitan akwai waɗanda suka riƙa ƙoƙarin yi wa irin waɗannan fusul ɗin tarjama. Mun gane? Daga cikin tarjaman da suka yi shine faslun fi anna waliyya laysa min sharti wilayatihi an yakuna ma'suman. A fasali da zai yi bayani akan cewa shi waliyi ba sharaɗi ne ya zama ma'asumi sannan ya zama waliyi ba. An gane? Sharaɗin wilaya sharaɗa ne guda biyu, al'imanu wa taqwa. Amma kasancewar waliyi sai ya zama ma'asumi, wannan ba sharaɗi ba ne ba. An gane? Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce walaysa min sharti waliyillahi an yakuna ma'suman la yaghlatu wa la yukhti'u. Ba sharaɗi ba ne ga duk wanda zai zama waliyin Allah maɗaukakin sarki a ce sai ya zama asumi wanda baya yin kuskure, baya yin laifi ko zunubi. An gane? Bal yajuzu an yakhfa alaihi ba'du ilmi shari'a. Shi waliyi ma halas ne wasu abubuwa daga ilmomi na shari'a su kubuce masa, su ɓoyi, su faku masa, ya zama ya jahilce su. Shi waliyi ba dole ne 100% komai na shari'a sai ya sani ba. An gane? Zai san iya abin da ya sani ne, wasu abubuwan kuma su kubce masa. An gane? Wa yajuzu an yashtabiha alaihi ba'd umuri din. Sannan shi waliyi halas ne wasu al'amura na addini su shige masa duhu, ya kasa tantancewa ya bambance menene daidai, menene ba daidai ba. Hatta yahsaba ba'du al'umur mimma amara Allahu bihi wa mimma naha Allahu anhu. Wa yajuzu an yadhunna fi ba'd al-khawariqi annaha min karamati awliya'i Allah ta'ala wa yakunu min ash-shaytani labbasaha alaihi. Sannan shi waliyi ɗin nan ya halasta a ce wasu al'amura na addini su shiga masa duhu, ya zam yana tsammanin wasu al'amura cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni, ya zan bai san su ba, ya ɗauka ba daidai ba ne. Ko cikin abubuwa da Allah maɗaukakin sarki ya yi hani a shari'a, ya zan bai san su ba, ya ɗauka aikata hakan daidai ne. Mun gane jama'a? Sannan kuma ya halasta shi waliyi ɗin nan ya tsammaci, ya zaci wasu daga cikin khawariqul ada. Mun san me ake cewa khawariqul ada ko?
Abubuwa saɓanin yadda aka san su a ɗabi'a a rayuwa, saɓanin yadda aka san su a al'adance. Ya tsammaci wasu abubuwa irin waɗannan cewa karamomi ne na waliyai. Wa takunu min ash-shaytani labbasaha alaihi, amma ya zama waɗannan khawariqul ada ɗin ba karama ce cikin karamomin waliyai da Allah yake karrama su da ita ba. A'a, shaiɗana ne cikin shaiɗanoni na shaiɗanu suka cakuɗa masa. An gane? Shaiɗan na iya zuwa ya shigan burtu ya afka ma waliyi, ya sa shi ya riƙa yin wasu abubuwa, shi ya riƙa ganin kaman karama ce daga Allah Maɗaukakin sarki, bayan kuma talbisi ne daga Iblis, daga shaiɗan. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Haka yana faruwa ko baya faruwa? An gane? Wa in lam yakhruj bi dhalika an wilayati Allah ta'ala, duk da cewa waɗannan abubuwan ba sa fitar da shi daga jerin waliyan Allah Maɗaukakin sarki. Linaqsi darajatihi ko wala ya'rifu annaha min ash-shaytan, saboda tawayar matsayinsa a walittaka ɗin, wasu abubuwa su kubce masa na shari'a, wasu abubuwa na umurni ya zambe san su ba, wasu abubuwa na hani ya zambe san su ba, wasu kulumboto na shaidani ya ɗauka cewa karama ce daga Allah zuwa gare shi, saboda tawaya ta darajarsa da matsayinsa a cikin walittaka, ya zam shi bai san cewa waɗannan abubuwa daga shaidan suke ba. Wa in lam yakhruj bi dhalika an wilayati Allah ta'ala, duk da cewa dukkan waɗannan abubuwa na kasawa, na gazawa, na rauni da kan samu mutum baya cire shi daga da'ira ta waliyan Allah Maɗaukakin sarki. Mun gane jama'a? Fa inna Allah subhanahu wa ta'ala tajawaza li hadhihi al-ummati anil khata'i wan nisyani wa mastukrihu alaihi. Allah Maɗaukakin sarki ya yafe wa wannan al'ummar dukkan abin da ta aikata shi bisa kuskure ko mantuwa ko abin da aka tirsasa su, aka tilasta su su aikata shi. Allah ya kawar da kai daga barin wannan. Ba zai kama bawan da ya aikata aiki na kuskure a bisa kuskure ba. An gane alkhata kenan. Ba zai kama bawan da ya aikata aikin laifi a bisa mantuwa ba. Haka nan ba zai kama bawan da ya aikata aikin laifi bayan tirsasa shi aka yi dole sai ya yi hakan ba. An gane jama'a? Allah ba zai kama irin waɗannan bayi da laifin wannan aiki ba. Faƙala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Wannan manzo ya yi imani da abin da aka saukar zuwa gare shi. Muminai ma sun yi imani da abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Dukkansu kowannensu ya yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Suna cewa ba ma bambancewa, ba ma rarrabewa, ba ma nuna wariya ga wani cikin manzannin Allah. Wa qalu sami'na wa ata'na. Suna cewa su bayin Allah muminai suna cewa sami'na mun ji, wa ata'na kuma mun yi da'a da biyayya. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Muna neman gafararka ya Ubangijinmu, kuma makoma gare ka take. Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai ɗora wa wata rai wani nauyi sai gwargwadon abin da za ta iya ɗauka. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Duk abin da rai ta aikata na aikin da'a, ladan yana gare ta, za a tara a bata lada sakamakon wannan aikin da'a da alkhairi. Sannan duk abin da rai ta aikata na aikin barna, na aikin zunubi, shi ma yana nan a kanta, za a tara shi a ɗora mata, a yi mata hisabi da shi a ranar tashin alkiyama. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Suna cewa ya ubangijin mu, kar ka kama mu da abin da muka aikata shi bisa mantuwa ko akan kuskure. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Ya ubangijinmu, kar ka ɗora mana nauyi mai tsanani a kanmu kamar yadda ka ɗora nauyi Gagarau akan mutanen da suka gabace mu. Kun ga kowace al'umma gwargwadon yanayin miƙa wuyarta ga Allah maɗaukakin sarki, gwargwadon samun sauƙi da rangwame da sassauci. Yahudu da suke bijirarru, kangararru, sai Allah maɗaukakin sarki ya matsa musu. An gane? Allah ya ce fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nasi bil batili wa a'tadna lil kafirin minhum azaban alima. Allah maɗaukakin sarki ce a sanadin zaluncin da Yahudawa suka riƙa aikatawa ne sai muka haramta musu wasu daɗaɗan abubuwa wanda a baya can halas ne a gare su, suna mora, suna amfana, suna jin daɗinsu, amma saboda zalunci da suke sai Allah ya hana musu, ya haramta musu. An gane? Daɗaɗan abubuwa na kayan ci da sha. Wa bi saddihim an sabilillahi kathira, kuma Allah ya musu wannan horo ne saboda yadda suke kange mutane barin bin hanyar Allah, kangewar ma har ta yi yawa ƙwarai da gaske. Su kullum su hana mutane bin Allah, su jawo mutane su kira su zuwa ga abisu. An gane? Su a duniya ba su yarda a bi kowa a girmama shi a bauta masa ba sai su. Ke sa a duniya ka gansu 'yan tsiraru ne ko? Amma saboda fitina da bala'insu suke riƙe da kambin gudanar da duniya. Yahudu kenan. An gane? Kiristoci sun fi su yawa ko? Amma kuma yadda ka san bayi haka suke a wurinsu. In ba haka ba me zai sa kiristoci su riƙa yin abin da suke yi? Babban misali, ka kalli abin da ke faruwa a Falastin. Akwai kiristoci a Falastin ko babu? Eh? Akwai su ko ba su? Akwai su da yawa. Mecece alakar su da musulmi? Zaman lafiya. Zaman lafiya, ba sa cutar da su. Kun gane jama'a? Ba sa cutar da su, don idan ma abu ya tashi, Yahudawa 'yan shara wuri zauna, Yahudawan Isra'ila idan suka tashi yin azabarsu da cutarwarsu, ai ba sa bambancewa tsakanin musulmi da Kirista. Yadda sukan sa takunkumi ga musulmi wurin shiga Baitul Maqdis, haka suke sa takunkumin ga Kiristoci. To duk inda ka ga Kiristoci suna cutar da musulmi cutarwa mai yawa, to ka sani akwai mai sa su. Wa ya sa su? Yahudu. Kun ga Amerika da su Bush da kuke ji da gani, shi Bush mai addinin shi? Eh, amma bawan Yahudu ne. Kun gane? A lokacin ubangidansa shine Sharon. Ku duba wannan shugaban ƙasan Faransa, wannan Emmanuel Macron ɗin, me addininsa? Kiristanci ne, amma kuma bawan Yahudu ne. Dan asali masu riƙe da gida, masu riƙe da garin, masu riƙe da ƙasar, masu riƙe da Amerika da masu riƙe da Faransa Yahudu ne. 'Yan tsirarunsu da su, amma sun buwayi kowa. Kila mun gane. Sai Allah ya matsa. To haka suke tun zamanin Annabi Musa. Sai Allah ya kuntata musu. Shine wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim riba, da yadda suke cin riba, suke karɓar riba, kuɗin ruwa a cikin duk mu'amala da za su yi. Wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu, bayan tuni an hana su cin riba din, suka koma suna karɓa suna ci. Wa aklihim amwalan nasi bil batil, da kuma yadda suke cin dukiyar mutane ta hanyar cuta. An gane? Har zuwa ƙarshen ayoyin. To a nan bayan Allah muminai suna roƙon Allah maɗaukakin sarki kar ya ɗora musu nauyi da tsanani da ƙunci a addini kamar yadda ya ɗora waɗanda suka gabace su irin su Yahudu da Nasara. Su Kiristoci daga cikin irin ukubar da aka yi musu, ba inda za su je su yi bauta sai inda aka keɓance na musamman dan bautar. Mun gane jama'a?
Kawai Kirista ya nishaɗu ya gina babban gida a gefe guda ya gina coci bai isa ba. In kuma ya haka to biɗa yayi a addinin Kiristanci. Shi yasa gidajen su komai kuɗin mai kuɗi sai kaga ba coci a cikin gidan, sai ya je ina? Sai ya fita ya je coci. Mu kuwa fa a ko ina muka tsinci kanmu za mu iya gina masallaci. Shi yasa sai ka ga mutum ya tambasa gida, ya yi babban gida a gefe kuma ya zo ya yi masallaci. Na ji Malam Bilal ya faɗi wani suna, Allah ga naka ko gidan ma aina Allah ne. An gane. Sai ka ga mutum ya gina gida a gefe ya yi masallaci. Da ya fito daga gidan shi ba sai ya je da nisa ba, kawai ta cikin gidan ma zai zo ya shige masallaci. Ana gama kuma ƙofar da ya fita cikin gida zai koma. Ko ba ku taɓa ganin haka ba? Ga su nan birjit, musamman a bariki. Ko ba haka ba ne? Da yawa sai ka je irin waje, ka je GRA ka sha kallo. Wani zai ce wannan ma ya Allah ga naka ne, wannan masallacin da muke ciki. Tunda yana haɗe da gidan marigayi ma'ajin Zazzau ne, kuma shi ya gina gidan ya gina masallacin. Haka ne? Na'am? Shi ne ai nake cewa ai bambancin da nake son in bayar kenan. Wannan ya rabe shi da gidansa, wancan kuwa daga cikin gida zai shigo masallaci.
Masallaci ma malam ka shukan yana ci.
Yana cikin gidan ne, sai ka shiga gate. Da yawa ana samun haka. Kaga wannan sauƙi ne da aka yi a addini ko? Kuma wannan masallacin sunan shi masallaci. An gane. Sannan an daga cikin hukumar da aka yi wa Kiristoci, in aka je yaƙi duk abin da aka samu na ganima su ba sa cin ganima. An gane? Sai dai su tara a wuri guda, wuta kuma ta sauka ta cinye, amma ba za su ci ganimar ba. An gane? Da sauran ire-iren waɗannan. Su kuwa Yahudu sai abin ya yi ƙunci a kansu. Shi yasa Annabi Isa da Allah ya aiko shi ya ce wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum waji'tukum bi ayatin min rabbikum fattaqullaha wa ati'un inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Da aka aiko Annabi Isa da ya zo sai ce wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum. Allah ya aiko ni dan in halasta muku wani ɓangare daga cikin irin abubuwan da a baya a addinin Yahudanci haramun ne a kanku. An gane? Da ire-iren wannan. To shine sai bayan Allah suke roƙon Allah, la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Al-isru shine aikin wahala na nauyi da mutum zai ɗauka da ƙyar ko ma ya gagare shi ɗauka. An gane? Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Ya Ubangijinmu, kar ka ɗora mana abin da ba mu da ƙarfin ɗauka na aiki na nauyi. Wa'fu anna, kai mana afuwa, waghfir lana, ka gafarta mana, warhamna, ka ji kanmu. Anta maulana, kai ne majibincin mu. Fansurna alal qaumil kafirin, ka taimake mu akan mutane da suke kafirai. An gane? Ibn Taymiyyah ya kawo wannan dan ya zama shaida akan me? Inna Allaha tajawaza li hadhihi al-ummati anil khata'i wan nisyan wa mastukrihu alayhi. Anan mun ji al khata, mun ji an nisyan, haka ne? To mastukrihu alaihi fa, ku koma cikin suratul Nahli. Allah ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi, sai me? Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum adhabun azim. ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين.
Ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim wa ulaika humul ghafilun. La jarama annahum fil akhirati humul khasiruna. Allah ya tsare mu. Wannan ayar ta suratul Nahli ita ce take bayanin cewa duk wanda aka tirsasa shi abin da ba zaɓin shi ba ne, ba son shi ba ne, amma wahala da tilas ya sa ya aikata, to Allah ba zai kama shi da wannan laifin ba. An gane jama'a? Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin da Ibnu Majah da Ibnu Hibban ma suka rawaito da al-Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir ko da ma Al-Mu'jamul Awsat, al-Imam al-Hakim ya rawaito shi shi ma Al-Mustadrak, Ad-Daraqutni ya rawaito shi a Sunan, Al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa ƙarara, ya ce inna Allah tajawaza an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Mun gane wannan? Shine Ibnu Taymiyya ce wa qad thabata fi sahihaini anna Allah subhanahu istajaba hadha ad-du'a wa qala qad fa'altu. Ya tabbata a Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan addu'a, ya ce qad fa'altu, na yi yadda kuka roƙa. An gane? An Ibn Abbasin radiyallahu anhuma qal fa fi sahihi Muslim, ya zo a Sahihu Muslim daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda, kala ya ce lamma nazalat hadhihi al-aya, yayin da wannan ayar ta sauka, lillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adhibu man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Wannan ayar ta sauka, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa duka na Allah ne, mallakarsa ne. An gane? Idan kuka bayyana abin da ke cikin zukatanku ko kuka ɓoye, ku bayyana ko ku ɓoye, a hakan ma sai Allah ya muku hisabi akan haka. Sai Allah ya tambaye ku, ya bincike ku akai. Duk abin da ku saƙa a ranku, sawa'un kun bayyana ko kun ɓoye, sai Allah ya yi muku hisabi akai. An gane? Kaga wannan ai da nauyi ko? Fa yaghfiru liman yasha'u, sai Allah ya yi gafara ga wanda ya ga dama, wa yu'adhibu man yasha'u, ya kuma yi azaba ga wanda ya ga dama cikin bayinsa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. Qala Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce dakhala qulubahum minha shay, sai wani abu ya shiga zukatan sahabbai. An gane? Suka ji cewa abin da suka kulla a ransu ma sun koda sun ɓoye ba su bayyana ba, sai Allah ya musu hisabi a kai. Suka ga kai akwai wahala, domin zuciya ba ka iya mallakarta. Lokacin da za ta ƙwace ta riƙa saƙa maka wasu abubuwan ma kai baka sani ba. An gane? Don aka ce har wannan saƙar zuci ɗin ma sai an maka hisabi a kai, aiko za a sha wuya. An gane jama'a? Sai wani abu ya shiga cikin zukatansu, lam yadkhulha qabla dhalika shay'un ashaddu minhu. Wani abu da ya fi wannan tsanani a cikin zukatansu bai taɓa shiga cikin zukatansu ba game da wani hukunci cikin hukunce-hukunce da Allah Maɗaukakin sarki ya bayyanar a shari'ar musulunci. Mun gane? Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dan sun je wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna cewa yanzu har abin da muka saka a ranmu ma ba mu faɗa ba, ba mu yi aiki da shi ba, sai an mana hisabi a kai. Wannan yayi nauyi ya ma'aikin Allah. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce qulu sami'na wa ata'na wa sallamna. Ku ce mun ji kuma mun karɓa mun bi, sannan mun sallama, mun miƙa wuya. An gane? Mun sallama. Qala fa alqa Allahu al-imana fi qulubihim, sai Allah ya jefa imani a cikin zukatan waɗannan sahabbai. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya. Da Allah ya jefa imani a cikin zukatansu sai suka yarda, suka karɓa, suka miƙa wuya, suka sallama, suka faɗi abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya umurce su. An gane? Sai Allah ya saukar da wannan ayar, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, ila Aw akhtana, har zuwa aw akhtana da mun ji fassarar shi a baya ko. Qala Allahu qad fa'altu, da suka zuwa har zuwa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha maktasabat rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Allah madaukakin sarki ya ce qad fa'altu. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Qala Allahu qad fa'altu. Allah ya ce eh, na yi hakan. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Qala qad fa'altu. Allah madaukakin sarki ce na yi hakan. An gane? Yanzu duk abin da suka roƙa, Allah madaukakin sarki ya amshi roƙon nasu. Bayanin kenan, mun gane jama'a. Wa qad qala ta'ala, Allah madaukakin sarki dama ya faɗa ya ce walaysa alaikum junahun fima akhta'tum bih, babu wani abu na laifi akan ku cikin abin da kuka aikata shi a bisa kuskure, walakin ma ta'ammadat qulubukum, abin da za a kama ku da shi na laifi yana biyo bayan abin da kuka aikata shi ne da gangan, zukatanku sun zaɓi ai akan, suka shirya, suka tsara, suka zartar, suka gudanar, suka kuma aikata. Akan wannan ne Allah zai kama bayi da laifi. An gane? Walakin ma ta'ammadat qulubukum, abin da zukatanku suka aikata, abin da kuka aikata shi da gangan shine Allah zai kama ku da laifi akai. Wa thabata fi sahihaini an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tabbata a sahihul Bukhari da sahihu Muslim daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, min hadisi Abi Hurairata wa Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslihu balakum. Hadithin Abu Huraira da Amr ibn al-As, Allah ya kara musu yarda, marfu'an, sun daga shi zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annahu qal, cewa annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idza ijtahada al-hakimu fa asaba falahu ajran. Alhamdulillah. Yahdikum Allah wa yuslihu balakum. Idan alkali yayi ijtihadi ya yanke hukunci, sai hukuncin yayi daidai, ya dace da abin da Allah maɗaukakin sarki ya yarda da shi, to yana da lada biyu. Ga ladan ijtihadi, sannan kuma ga ladan mene? Saba, dacewa. An gane? Wa in akhta'a falahu ajr. Idan kuma mai hukunci yayi ijtihadi ya yanke hukunci sai kuskure, an gane? Ya kuskure, bai dace da abin da Allah maɗaukakin sarki yake so ya yarda da shi na hukunci ba, falahu ajr, to yana da lada ɗaya. Lada ɗaya na mene? Na ijtihadi. To kuskuren fa Allah ya yafe masa. Mun gane jama'a? Falam yu'athimi al-mujtahida al-mukhti'a. Allah, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai sanya mujtahidi da ya ijtihadi, ijtihadin shi ya zama kuskure cikin jeren giyar waɗanda za su samu zunubi ba. An gane? Bal ja'ala lahu ajran ala ijtihadihi, ya sanya masa lada guda akan wannan ƙoƙari da ijtihadi yayi, da ijtihadi da yayi. Wa ja'ala khata'ahu maghfuran lahu, kuma ya sanya kuskuren sa abin gafartawa ne. An gane? Kenan Allah bai ƙirga wanda ya ijtihadi ya kuskure cikin masu zunubi. An gane? A'a, ya ma ba shi ladan wannan ƙoƙari da ijtihadi din. Wannan yana nuna babi ne na a nemi ilimi mai zurfi, mai faɗi, mai yawa, wanda zai ahala mutum ya ba shi dama da cancantar yin ijtihadi a addini. Amma babban abin takaicin yau sai kaga kowa ijtihadi yake a addini. An gane? Ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba ne jama'a? Kowa ijtihadi yake a addini, yana da ta cewa in an zo ana tattauna mas'ala ta ilimi, mas'ala ta hukunci cikin hukunce-hukunce na shari'a, bai biya ba, bai sani ba, bai da kuma ahaliya ko kafa'a Da ta ba shi dama na sanin usulu da alƙawa'id ya tattauna irin wannan matsalar, sai ka ga in malamai suna tattaunawa shi ma yana saka baki. Ikon Allah. To shi ma wannan a kira shi mujtahidi wanda ya ijtihadi ya kuskure? Eh, a ijtihadi fa yayi fa. An gane? To shi wannan ijtihadin shi akwai lada? Eh, saboda me? Eh, saboda bai kai ba. An gane? Bai kai ba. Kenan ba kar wani ya ji wannan hadisin ya ɗauka cewa to tunda haka ne za mu yi ta yin ijtihadi. Malam, sai ka kai. An gane? Sai ka tara duk abin da ake buƙata kafin kai ijtihadi. Sannan in kai ijtihadi ka kuskure, za a shafe maka laifin kuskuren kuma a baka ladan ijtihadi. Amma in mutum bai kai ba, to abin da yayi wannan ganganci sunan shi ba ijtihadi ba. Allah ya tsare mu. Walakin al-mujtahid al-musiba lahu ajran. Sai dai shi wanda ya ijtihadi ya kuma dace da abin da Allah yake so, to yana da lada biyu. Fa huwa afdalu minhu. Kenan shi yafi sama da wanda ya ijtihadi ya kuskure, ko? An gane? Wali hadha lamma kana waliyullahi yajuzu an yaghlata lam yajib ala an-nas al-imanu bi jami'i ma yaquluhu man huwa waliyun lillahi. To tunda shi waliyin Allah akwai yiwuwan ya kuskure, an gane? To saboda haka ne bai zama wajibi akan mutane su yarda, su gasgata, su yi imani da duk abin da waliyi ya gaya musu ba. An gane? To wannan in an sallama waliyin ne ma fa kenan. Ya zama ya cika waɗancan sharuɗa guda biyu na walittaka, su ne me? Imani da takawa, ya cika su. To ba dole ne duk abin da ya kawo kuma ya zama an karɓa, an yarda da shi, an gasgata shi, an bi shi a haka ba. An gane? Domin zai iya yin ijtihadi ya kuma kuskure. Abinda Ibnu Taymiyya yake nufi kenan. Li Allah ya kuna nabiyyan, domin idan ya samu irin wannan matsayin to ya zama annabi fa kenan. An gane? Annabi shine dole a karɓi komai, duk abin da ya zo da shi dole a karɓa, komai nashi, ba na ajewa ba na yarwa wallahi. Amma in ba annabi ba ne, kowaye za a iya karɓa kuma za a iya aje masa, ya zama kuma an aje ɗin ba a karɓa ba, ba a bi shi ba, kuma ba a saɓi Allah ba. Amma duk abin da annabi ya zo da shi to dole ne a karɓa, in kuma aka ƙi karɓa to an saɓi Allah. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Haka Allah madaukakin sarki ya ce. An gane jama'a? Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha shadidul iqab. Wannan gabar akanta ake ta rigima tsakanin waɗanda suke na sunna da kuma waɗanda suke na bid'a. An gane? A sahun farko tun daga walittakan ma waye waliyi, tun daga nan aka samu saɓani. Su waliyi a wurinsu kawai shine wanda zai zo da wani khariq min khawariqil ada, ya zama waliyi. Ba su san akwai karamatul auliya'i akwai kuma khawariq shaytaniya ba. An gane? Ɗaya kenan. Na biyu, wanda duk suka naɗa shi matsayin waliyi to duk abin da ya zo da shi abin karɓa ne, ko ya yake ko ya saba mana annabi sallallahu alaihi wa sallam sai a karɓa. Mu kuma muka ce ba mu yadda ba, kuma wannan ita ce gaskiyar magana. Ibnu Taymiyya ya karrara wannan matsalar, Allah ya saka mishi da alkhairi, cewa shi waliyin in ma da gaske waliyin ne fa, to ba fa duk abin da ya zo da shi ne yake zama daidai ba. Akwai yiwuwan ya zam ya jahilci wasu abubuwa, akwai yiwuwan ya zam shaidan ma yana cakuɗa masa tsakanin gaskiya da ƙarya.
Akwai yiwuwan wasu al'amura na shari'a ma bai san su ba. Akwai yiwuwan wasu abubuwa ma haramun ne shi bai san haramun ba ne. Wasu abubuwa kuma wajibi ne shi bai san ma wajibi ba ne ba. Duka wannan halas ne ga waliyi. An gane jama'a? To in ko har haka ne, kenan ba zai yiwu a ce duk abin da ya zo da shi sai an karɓa ba. Domin idan aka ce duk abin da waliyi ya zo da shi sai an karɓa, to me bambancin shi da annabi kenan? Abin da ake nufi da duk abin da ya zo da shi sai an karɓa, ya zama in ya zo da wani abu kai baka karɓa ba, ka saɓi Allah. An gane? To me bambancin shi da annabi kenan? Eh, babu, suna ne kawai ba a bashi ba. To su yan bid'a irin matsayi da martabar da suke baiwa waliyai kenan, suna naɗa su a matsayi na annabta, su ba su sani ba, wasu su kuma sun sani. An gane? Amma kuma wani abu ya zo ya hana su wannan sanin su yi aiki da shi. Allah ya tsare mu. Ko rauni da kasawa, ko kuma san zuciya, ko kuma kwaɗayi. Wanda suka sanin amma ba su karɓa sun yi aiki da shi ba, ko dai rauni ne da gazawa daga gare su a matsayinsu na ajizai 'yan adam. An gane? Ko kuma a'a, san zuciya ne kawai, tunda waɗancan sun bi can layin, munan ɗin za mu bi, duk abin da za a yi a yi. An gane jama'a? Ko kuma na ukun fa, kwaɗayi. An taso a ƙarƙashin wannan harkar ake ci, ake sha, ake sutura, ake duk abin da ake yi. To in aka dawo aka karɓi gaskiya aka bi ta, duk wancan ɗin za a rasa. Eh, ƙofa ta toshe. Shikenan kawai sai a ce to a tafi a hakan. Allah shi kyauta. Ya Allah, kar ka jarabce mu irin wannan jarabawar. Ya Allah, ka taimake mu duk inda muka ji gaskiya mu bi ta, kuma duk inda muka ji ƙarya mu guje mata. Ko a ina gaskiya take, Allah ka ba mu ikon mu bi ta. Wannan shine gaskiya. Kar ka ɗauka babu wani abu na gaskiya sai wanda ya fito daga 'yan ƙungiyarka ko 'yan ɗariƙarka ko 'yan mazhabarka. An gane? Kuma duk abin da ya fito daga bakin wasu waɗanda ba waɗannan ba da ya saba manaka, to wancan ɗin kuskure ne. Wannan shine abin da ba a so a musulunci, ƙungiyanci kenan. An gane? Amma dan ku haɗu akan wata manufa guda, ƙila ku sama kanku suna dan ku yi aiki a bisa wannan manufar, ba laifi ba ne. An gane? Ba laifi ba ne wannan a shari'a, malamai sun tabbatar da wannan. An gane jama'a? Amma ina ne ake samun matsala? Shine ya zam kai baka da wani masoyi, kuma baka da wanda ya isa ya faɗa ka ji ka karɓa ka bi sai daga wanda ya fito daga ƙungiyarka. Ya zama ƙungiyanci. Ka san ƙabilanci da wariya, wannan da wancan duka ɗaya ne. An gane? In gaskiya ta zo, ko daga wa take, ko daga waye ta zo, ka karɓe ta. In kuma ƙarya ta zo, kuskure ya zo, ko daga waye, kar ka karɓa. An gane? Mu alhamdulillahi muna da sauƙin irin wannan, mun fi jara'a, ƙarfin halin karɓan gaskiya ko daga waye, da kuma ƙarfin halin koran ƙarya ko daga waye. Amma su fa, ba na ce wai 100% haka muke ba, mun fi su ne. Duk da a cikinmu akwai waɗanda kuma hakan suke, duk gaskiya in ba daga wani ta fito ko ɗan ƙungiya kaza ba, ba za mu karɓa ba. Kuma duk ƙarya in dai daga wani ta fito ko ɗan ƙungiya kaza, to za mu karɓa. Cikin masu da'awar sunna akwai masu irin wannan, amma wannan kuskure ne. Allah ya shiryar da mu, ya ganar da mu. Kenan shi wanda yake wali, ba duk abin da ya zo da shi ne za a karɓa ba. Al'imamu Malik, Imamu Daril Hijra, rahmatullahi alaihi, ya nuna kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ba wani mutum yanzu a faɗin duniya, ba wani mutum a faɗin duniya face za a iya karɓa daga gare shi, za a iya ƙin karɓa kuma daga gare shi, amma banda mai wannan kabarin.
Shi mai wannan kabarin ba a komai daga gare shi sai karɓa, ba a aje masa a ƙi karɓa. In aka aje aka ƙi karɓa to an shiga halaka, Allah ya tsare mu. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya tsare mu. An gane jama'a, duk fitintunun da ke faruwa a yau ba daga bijirewa umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama din ba ne. Wani yana cewa wai yanzu lokaci ne da za a daina magana akan wai maulidi halas, sunna ko biɗa, halas ko haram, a koma ana magana yadda za a yi a dakatar da zubar da jini, a dakatar da satan mutane. Sai ka ji shi. To shi wannan ɗin ya faru ne ba sanadi? Me dalilin, me sanadin afkawa mu cikin wannan bala'in da muke ciki? Saɓon Allah ne. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Haka Allah ya ce. Yanzu ba ga fitinar muna ji muna gani ba? Kuma ita fitina sharrinta in ta tashi afkowa ba waɗanda suka jawo ta kaɗai take tsayawa a kansu ba, kai har masu faɗa da ita ma takan shafe su wani lokaci. Ƙila mun gane jama'a. Fitinan satar mutanen nan inda wanda suke faɗa da ita ba za ta shafe su ba, da sai in ce Malam Umar da ba za a kama Malam Umar ba. Allah ka ba shi mafita, ya Allah ka kuɓutar da su, ya Allah ka ba su mafita. A nan da unguwar yana cikin waɗanda suke gaba-gaba wurin ƙoƙarin wayar da kai akan al'amarin waɗannan mutane, ɓarayin mutane. Yana cikin waɗanda suka zage damtse wurin addu'a har da kunuti wurin Allah Maɗaukakin sarki ya karya waɗancan mutane ya kuma zaunar da mu lafiya. Yanzu a ce yana ce wanda suka jawo fitina, amma fitinar yanzu ta shafe shi ko bata shafe shi ba? Har yanzu ma ba mu san wani hali suke ciki ba. Babban abin damuwar kenan. Allah ka ba su mafita, ya Allah, ya Allah ka ba su mafita. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. An gane? To da Allah ya ce falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun, yanzu fitinar da ta zo ba gashi tana haɗawa da har da masu faɗa da ita ba, ba wai wanda ya tsaya ya zira ido shi ba ruwan shi a ciki ba, har mai ƙoƙarin kawar da ita ma haɗawa da shi take yi. Nasallallahu al'afiyata wassalama. Saboda haka kowa za a iya karɓa a kuma aje mishi a ce ba za a karɓa ba daga gare shi in ba annabi ba ne. Dan wane ya amsa sunar waliyi, an ce waliyi ne, wannan baya ba shi damar a ce duk abin da ya faɗa daidai ne. Domin aka ce duk abin da ya faɗa daidai ne, sai mu koma tarjaman fasalin, ya zama mene kenan? Ma'asumi. Wanda kuma aka ce ya zama ma'asumi, kaga automatically ya zama wa kenan? Ya zama annabi. Mun gane wannan jama'a? Ra'ayin kowa a iya karɓa a aje. Al-Imamu Ahmad, Allah ji kanshi da rahama, ke cewa dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru, ni'mal matiyatu lil fata atharu, la targhabanna anil hadithi wa ahlihi farra'yu laylun wal hadithu naharu, wala rubbama jahila al fata athara al huda wash shamsu bazighatun laha anwaru. An gane? Ai hadisi ne kawai ba ka isa ka kai kora da shi ba, domin addinin haka ya zo, kitabu wa sunna. Madalla da abin da ka riƙe shine abin hawan ka kai ka duk inda zai kai ka in ya zama hadisi ne. An gane? Kar ka yadda ka guji hadisi da ahalin hadisi, kar ka kyamaci hadisi da malaman hadisi. Farra'yu laylun, ra'ayi ko nawaye dare ne, wal hadisu naharu. An gane? Shi ko hadisi shine me? Shine yini. Anan ya ce dare yana nufin mene? Duhu. Naharu yana nufin me? Taraktukum ala al mahajjatil bayda'a lailuha kana hariha la yazigu anha illa halik. Shine Allah ya samu dace. Na dan tsaya na dan faɗaɗa sharhi a nan saboda ana samun matsala a nan.
Akwai waɗanda ana ganin su da girman da sun kai wai su waliyai ne, don haka in suka faɗa dole a karɓa. Saboda me? Malam, auna shi za a yi. An gane? Wallahi awo za a yi. A auna shi, in yayi daidai da alkitabu wa sunna sai a karɓa. Idan kuma ya saba ma alkitabu wa sunna fa, sai a bar shi, kowaye ya faɗa, kowane ne. An gane jama'a? Amma suna ci da buguzun wai wane waliyi ne, wane waliyi ne, wane waliyi ne. Saboda haka duk abin da suka zo da shi shine addini, shi za a karɓa a abi. Wani abin kuma sarahatan za ka gan shi ya ci karo ko yana faɗa da abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da shi ne, ya za a ya karɓi wannan? Tun daga nan ma kai ka san wannan walittakar sai a hankali. Ɗaya ne cikin biyu: ko ya zama da gaske waliyin ne, wannan abin da ya zo da shi kuma kuskure ne, shi ma bai san kuskure ne ba, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya yi bayani a nan, mun gane? Ko kuma ya zama a dama ƙarya ne, buguzun kawai ke ci, ba waliyin ba ne, ya san kuma kuskure ne wannan abin ya kawo mutane dan yayi daidai da san zuciyarsa. Allah ya tsare mu. Bal wala bai halasta ga wani waliyi cikin waliyan Allah ya dogara kawai akan abin da ake jefa masa a cikin zuciyarsa na tunaninsa, sai dai idan abin da ya faɗo mishi a rai ya yi daidai da shari'ar Allah, ya yi daidai da Alkur'ani da sunna, sai ya karɓa. Amma in ya saba fa, ba wai ya kira wani zuwa gare shi ba, shi ma bai halasta ya yi aiki da shi ba. An gane? Wa ala ma yaqa'u lahu mimma yarahu ilhaman wa muhadathatan wa khitaban min alhaqqi. Baya halasta gare shi ya dogara akan abin da yake faɗo mishi a rai cikin abin da yake ganin wai ilhama ce, an gane? Ko muhadatha ko khitaba ko khitabi ce muhadatha wai gaya mishi akai, khitabi jawabi akai masa, ilhama a ilhami ne akai masa, an gane? Kawai kana kwance sai shaidan ya zo ya ta maka bayani, an gane? Duk irin wannan ɗin zai iya faruwa ya zan ba daga shaidan ba ne, amma abin da zai nuna ba daga shaidan ba ne ya zama yayi daidai da Alkur'ani da sunna, an gane? Amma duk in ka ji ana gaya maka wani abu da ya saba wa Alkur'ani da sunna, ka sani wannan ilhama ce shaitaniya ko muhadasa shaitaniya ko khitabi shaitani. Allah ya tsare mu. Baya halasta ya ɗauki wannan a matsayin duk abin da ya ji ɗin nan cikin abin da ake kira ilhama ko muhadasa ko khitab, ya zam bai halasta gare shi ya ɗauki wannan abin a matsayin gaskiya ne ba, ba tantama. Bal yajibu alaihi an ya'rida zalika jami'ahu ala ma ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya zama wajibi a kansa ya zama ya ɗora wannan abin akan wani ma'auni da zai auna masa, ya gwama shi, ya kara shi, sai ya me, sai ya karɓa. Wa in khalafahu lam
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
صباح الخير أستاذي، صباح الخير يا أم.
E duniya a tafin hannu, Akram Hausa TV tasha a manhajar YouTube mai sauƙaƙawa al'ummarta samun karatuttuka na malaman sunna har ma da ba da shawarwari ta ɓangaren addinin Musulunci. Akram Hausa TV tana sanya muku karatuttuka daban-daban ɓangaren nasiha da ba da shawarwari bisa turban addinin Musulunci. Jama'a za su gani kuma su amfana da gangariyan shirye-shirye da muke samarwa ƙarƙashin wannan tasha ta Akram Hausa TV. Domin samun shirye-shiryen wannan tasha, shiga manhajar ka ta YouTube a wayarka ta hannu. Bayan ka yi searching, ka danna alamar ƙararrawa wato subscribe, za ka ci gaba da sabon shirye-shiryen tashar Akram Hausa TV cikin sauƙi da rahusa. Domin neman ƙarin bayani sai ku kira sa a lambar waya 08023880018. Sai mun ji daga gare ku.
Rai ake.